Ta ɗauke mu kuma mu ɗauka gaba ɗaya ta sai mu ba da number na WhatsApp sai a tura.
Kuna sawa a babban waya. A'a, ga hanyar mu nan.
Amma wa anti wannan. Ba ga inda muka yi alwala ba ko nan muka je hanya.
Ga shi nan fa.
Shi ne ce ba ga inda muka yi alwala da ba. Nan ne mama. Wata ina muka bi za mu bulla inda mata suke.
Haka barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muke kawo muku rahotanni dangane da hajjin bana yanda yake kasancewa a ƙasar Saudiya na shekarar 2019. A halin yanzu muna nan birnin Madina, inda kuma muka zo masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ganin yanda sallar magariba zai kasance. Kuma nan gurin da kuke gani ɓangare ne na mata, za kamar yadda kuke gani suna ta cincirindo domin ganin su ma sun halarci wannan sallah da za a yi na magariba cikin jam'i. Ga matan Larabawa, ga na Najeriya, mata dai daga ƙasashe daban-daban na duniya. Idan kuka bi mu sannan hankali za mu shiga har cikin masallaci domin mu kawo muku yanayin yadda masallaci yake da kuma yadda abubuwa suka kasance a nan. Sunana Khadija Sa'ad, ku biyo mu.
A danna wurin. An rihe. Wallahi an rihe spot.
Masallaci? Ba zai yiwu ba.
Alwallan ga yadda ga. Kin san yanayin yadda muka yi gewaye ne shi yasa ba za ki gane ba. Dare ya yi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani wani tsari wato sai a ƙasar Saudiya, kasancewa nan waje ne haraban wato masallaci, mata waɗanda suka zo da ƙananan yara ba sa shiga cikin masallaci domin yin sallah, sukan zauna a waje ne domin a wato su yi sallah, yaransu kuma suna kusa da su. Kasancewa kun san yaro baka iya wato hana shi motsi, ko sallah ake yi shi babu ruwansa. Wannan wani tsari ne wanda yake da wato ban sha'awa kuma a zai iya ma sauran al'umma amfani, musamman ma a ƙasarmu Najeriya, ya kasance wanda yake da yara yana waje tare da yaransa domin yin sallah, wanda kuma bai zo da yara ba suna ciki. Yanzu za mu shiga masallaci domin ku ga a wato waɗanda ba su da yara a cikin masallaci sun shiga yin sallah.
Ana hangen yadda aka zalunta na dalar.